Maza 12 ne suka yi amfani da ita a cikin ƙasa da shekara ɗaya, kuma ba tare da son ranta ba, saboda kuskure ɗaya tak da ta aikata da kuma kuskure ɗaya tak na iyayenta. Wannan labari da zan baku labari ne ina mai alhini da baƙin ciki da kuma kasancewar mu iyaye wani lokaci muna iyakar ƙoƙarin mu wurin tarbiyyantar da yaranmu, amma kuskuren mu wurin tarbiyyar yana ɓata mana yara. Wannan yarinyar bata kasance mazinaciya ba, bata kasance fasika ba, hasali ma kamilalliyar yarinya ce. Zan baku labarin abin da ya faru a yanzu. Ta shiga makaranta, amma tana da irin iyayen nan masu tsauri. Ta shiga makaranta da ƙananun shekarun da ba su wuce shekaru 17 ba. Karatu ne za ta yi na shekara 2, wanda a zuwan ta makarantar ta haɗu da saurayi. Haɗuwarta da saurayin nan ba za ta iya kai shi gida ba saboda tsaurin da iyayenta suke da shi. Zan ɗan dakata in faɗa muku wani abu. Idan yarinya ta kai lokacin da za ku iya aurar da ita, ku daina hana ta kawo saurayi a gida. In dai bata kawo shi a gida kuka gan shi, kuka san shi, kuka binciki ko waye ba, za ta je duk inda za ta haɗu da shi ta haɗu da shi. Wannan kuskuren shine na iyayenta na farko. Za mu ci gaba da labari. Ta haɗu da saurayin nan, karatun shekara 2 za ta yi, kuma haka suka ci gaba da yin soyayyarsa a makaranta ba tare da kowa ya san shi ba a gidansu. Iyayenta ba su san shi ba, babu wanda ya san shi a zuri'arta. Kullum dai in suka je makaranta suna haɗuwa. A labarin da ta bani, wani lokaci ma zaman da suke suna hira suna iya su missing lecture haka ba su samu sun shiga ba. Kuma tana da ƙawar da saurayin nata abokin shi shine saurayin ƙawarta, kuma ƙawarta ta kamar yan uwa ne, a tare suka taso. So abin da yake faruwa, sun ci gaba da soyayyar su har aka yi tsawon shekara 2, mutumin nan bai je gidansu ba, bata faɗa ma kowa ba, a ɓoye suke yi. Sannan kuma shi bai taɓa mata wata magana da ke nuna alamar cewa mutumin banza ba ne. Kenan ya yi amfani da abin da ake cewa makashinka yana nan tare da kai, yake so ya kashe yarinyar nan. So abin da yake faruwa, bayan shekara 2 da suke har sun fara final exam a makaranta, sai wani lokaci ta ga kwana 2 bai neme ta ba. Bayan haka dai ya zo ya kira ta, ya ce bai da lafiya, ba kowa a gidansu, wance ta yi tafiya, shi kadai zai mutu, bai ci abinci ba. Ya ɗan yi mata irin abin saurayi da budurwa, ya ce bai ma iya tashi. Sai ya roƙe ta ta zo ta dafa mishi abinci a gidansu, inda yake ce mata fa gidan mama shi ne, gidansu ne. Ya ce shi kadai ne ba kowa. So sai ta gaya ma ƙawarta, ta ce gashi gashi. Sai ƙawarta ce, "Eh, ki je kafin lokacin da za mu yi abin da za mu yi a makaranta, ni zan jire miki makaranta tunda sai 4 za mu je gida." Ta ce ta je gidan yaron nan tare da misali, ta tarar da shi duk ma ya yi amai. So duk aman nan da ya yi, ta gyaggyara wuri. Abincin da za ta dafa mishi ma babu irin abinci mai yawa wanda za a dafa, sai ta dafa mishi Indomie. Sai ta ce ita gaskiya za ta tafi, saboda a gida ƙarfe 4 aka san za ta dawo, kuma yanzu ƙarfe 1 ya gota, su gwara ta tafi gida. In ta tafi makaranta, daga nan suka yi karatun da za su yi, tunda suna exam ne, sai ta tafi gida. So gidan da ta ce za ta je, sai ya insisting cewa ta sha ruwa. Ya matsa, ya matsa ta sha ruwa, har tana ce mishi ba ta jin kishirwa. Ya ce bai kamata ta shigo gida ta fita ba bata sha ruwa ba. Shi fa yana kwance kaman gawa fa, da ƙyar yake komai. So da ya matsa, sai ta buɗe fridge, sai ta ga lemu. To dama akwai particular drink da ya san cewa favorite ɗinta ne. Sai ta gan shi a fridge, sai ce to ta ɗauka ko shi ta sha. Haka ta ɗauka lemun nan ta zauna ta sha. Tana matse ta ce min ta sha lemun. So tunda ta sha lemun nan, sai ta ji jikinta ba daidai ba, haka kanta yana ɗan buga mata, har take ce mishi ko low BP ɗinta ne yake so ya ɗan tashi mata, amma da sauri haka haka kawai. A'a, ta zauna, ai ba kyau jin jiri. Yayi insisting da ta zauna. To, to cut the long story short, da yarinyar nan bata ƙara farkawa ta ganta ko ina ba sai akan shimfiɗa shi, shi yana kan kujerar da take zaune a lokacin da ta zauna tana jin jiri. Ba kaya a jikinta, ba komai a tattare da ita, haka nan dai. Sannan tana jin ciwo, duka jikinta yana ciwo. Ta tambaye shi, "Subhanallahi, me ya faru? Gashi ta ga alamun duhu ya sauka." Yayi mata banza. Ta yi magana fa kafa kafa, ya mata banza. Ta tashi a haukace, ta nemi wayarta, ba kaya a jikinta, ta mayar da kaya, ta duba kawarta tana ta kiranta. Ta fita a gidan, bai kula ta ba, har ta je ta samu kawarta, suka je suka yanda za a yanka magana da yarinya. Sai da ta yi rasa wasu daga cikin jarabawoyinta saboda bakin cikin abin da ya kada ta a gida, sai ciwo ya rufe ta, ta kasa fita. So bayan yan kwanaki bai neme ta ba, sai ya zo ya fara magiya. Sai duk ta yi blocking ɗin shi, duk hanyar da zai same ta sai ta zo duka ta rurrufe su. Bayan ta rurrufe shi a waɗannan kafafen sada zumuntar, bayan kwana 2 kuma sai gashi an mata sallama da wata number sabuwa. Sai ake turo mata number duka 'yan gidansu, har da mamanta da babanta. Sai kuma aka tura mata nude pictures ɗinta da videos, ga su nan ba kyan gani. Tana gani sai ta kira shi, sai ya bata awa 1 ta same shi gidan shi. Mu je part 2 saboda kar bidiyon ya yi tsawo. So ci gaban labarinmu, Bayan bawan Allah nan ya ce yarinyar nan ta zo ta same shi a rikice a ruɗe, duk wacce za ta ga kanta ko kuma ta ga abubuwan tsiraicinta a waya, dole za ta firgita ta ji tsoro. Bata faɗa ma kowa ba, kawai sai ta ƙara yin ƙarya da za ta je makaranta, ta fita ta je wurin shi. Bayan ta koma wannan gidan, na san za ku yi tunanin cewar a'a, mutumin nan yana so yarinyar nan ta dawo ne saboda yana so ya amfani da ita. To shi ba haka ba ne burin shi. Bayan ta ji yake, ya ake ce ma threatening nata, yana razana ta zance ko kuma to yana dai threatening nata dai akan cewar ko da ƙawarta ta gaya ma abin da zai faru yanzu da wanda ya faru, sai ya nuna ma duniya da duka danginta videos ɗinta. Ga inda na ce yarinyar nan ta yi kuskure, ta ɓoye saurayi shekara 2, ta je gidan su saurayi. Ko mutuwa za ka yi, ka nemi dangin kama na ni kaɗai ce. So mu dawo ci gaban labari. Wannan bawan Allah abin da yake yi ko kuma ya yi da yarinyar nan shine sai kawai ya amfani da wannan damar, sai ya kai ta gurin maza, sai su yi amfani da ita, sai a biya shi. Ban san me mutane suke tunani ba, wani irin mahaukacin tunani ne da su. Yarinyar nan a lokacin nan shekarar ta 19, wani irin trauma kuke tunanin za ta shiga? Ba ta yi 20 ba, amma ta riga ta tsorata kuma ta yi kuskure. Babu wanda za ta iya je ta gaya ma, dan ta tabbatar in ta gaya ma mahaifanta za su ce, "Me ya kai ki gidan shi? Me ya kai ki soyayya da shi bayan mun ce karki soyayya?" Su kuma iyaye su fahimci wani abu fa, sun hana yarinyar nan fa su ba ta damar ta kawo wani gida. Tsoro ya hana ta ta kawo shi. Yanzu a gari ya waya. Kun ga da a ce iyayenta sun san da zaman shi, za su yi bincike akan shi. Idan ma raba ta da shi za su yi saurin raba ta da shi. Wallahi idan lokacin da yarinya za ta yi saurayi ya kai, ku batta ya zo gida, ku ga waye shi, ku bincike shi. Ɓoyon nan da tsaurin nan wallahi masifa ne. Mutumin nan haka ya ɗauki tsawon wata 8 yana amfani da wannan innocent yarinyar, yana kai ta gurin maza kala-kala har su 12, yana karɓar kuɗi. Daga ƙarshe dai, bayan tura ta kai bango, wani cousin ɗinta ya zo yana so ya aure ta, ta ce ba ta so a kai mata tilas a gida, ta amshi maganar iyayen. Sai ta faɗa maka wata ga abin da yake faruwa a rayuwarta. Ta ce tana tara ma kowa yana tambayar ta, sai a ce ai ba ta da lafiya. So ƙawar nan tata ita kuma Allah ya sa mai kirki ce, tana da saurayi wanda shi kuma ɗan sanda ne, yana so ya aure ta. Shine ya yi tsaye aka kamo yaron, aka duba, ko da ma aka duba wayar shi akwai videos ɗin mata ire-iren ta su 19, kuma da aka kikkira su duk a irin wannan, da wanda suka yadda suka je ya yi lalacin da su, a'a, da wanda irin kaddarar ta ce ya san dabarun da ya ja su a jiki har ya yi musu duka haka, ya tara 'ya'yan mutane, 'ya'yan bayan Allah, macuci ya dinga. Ni ban ma san me wannan mutumin yake so ba. Ga mata nan na banza da zaka iya haɗawa da wasu can su biya ka, su sun ji za su iya, sai 'ya'yan bayan Allah. Haka aka kira yaran nan, kuma kun san society din mu suna da judge, nan take sun yi judging mutum. Dole dai aka yi maganin shi, shi kuma an kasa ko da a kai shi kotu ne, saboda ana tsoron image din yaran nan ya zai zama. Ban cika so in faɗi wani abu da ya shafi rayuwar yarinyar ta yanzu ba a social media, amma dai ku sani yarinya tana cikin baƙin ciki a halin yanzu, tana tsananin buƙatar taimako. Zan iya cewa she is traumatized, she is depressed, tana ma da high BP, saboda abubuwan da suka biyo bayan labarin nan idan kuka ji za ku yi kuka. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya shirya mana da zuri'an mu. Ina fatan 'yan mata za ku kula, ko shekara 100 kika yi da mutum, ki tabbata a ƙofar gidanku idan zai zo ku gaisa. Ku kuma iyaye, idan lokacin da yarinya za ta yi saurayi yayi, ku bar shi ya zo gida, ku san shi, ku binciki halin shi, saboda wannan abin da yasa nake laƙewa iyayenta. Da suna ba ta dama ya zo gida, da tu sun binciki halin shi sun raba ta da shi, tunda wannan dai ba za a rasa sanin shi ba. Ina fatan Allah ya shirya mana da zuri'an mu da mu baki ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na gode, sai mu haɗu a next video.